Akuya, ha, akuya, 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 akuya. Makiyaya wanda suke kiwo da kuma waɗanda suke sha'awar fara yin kiwo nan gaba. Al'ummata, zan yi magana akan abinci. Abinci ba ƙaramin abu ne mai matuƙar muhimmanci a wajen kiwo ba, musamman kiwon akuya. In dai kana son akuyarka ta dinga haihuwa sau biyu duk shekara, ƙwarai kuwa, kuma kun san me? Akuya ko 'ya'ya huɗu ko biyar biyar take haihuwa, za ta iya haihuwa sau biyu a shekara ɗaya, duk bayan wata 6 zuwa 7. Amma ya danganta da environment, muhallin da ka samar mata, da kula da kake bata, da abincin da kake bata, da kalar ruwan da kake bata. Idan ina da akuya guda ɗaya mai haihuwar 'ya'ya huɗu, kuma tana shakata, tana shanawa, 'yan lelace, tana jin daɗinta, ka zo ka siya wai don kai ma ta dinga haihuwa maka 'ya'ya huɗu, sai ka je ka ɗaure ta, ko inda ka killace ta a takure, ko muhallinta ba ta son sa, hayya, daga 'ya'ya hudun nan idan ka ci sa'a ta dinga haihuwar 'ya'ya ɗaiɗai sau biyu duk shekara a maimakon guda takwas. Mu dawo magana da nake, ruwa. Akuyarka a kullum a canza mata ruwan da za ta sha sau biyu. Sannan wurin zuba mata ruwan, a episode 1 na yi magana, ka yi ƙoƙari a samu kafinta ƙwararre ya yi designing, ya tsara wannan gidan da za ka zuba awakanka. Hatta wurin da za a dinga zuba musu abinci da ruwa ya kasance ba wuri ne da za su iya yin tsalle su shiga ciki ba. Saboda me? Akuya tana da ƙyalƙyaci, kamar yaro ne ɗan nursery, tana da tsalle-tsalle. Wata rana sai dai gansu tsulum a cikin kwanon abincin. In tana shiga cikin abincinta, za ta iya kashi, za ta iya fitsari a ciki. Kuma idan tana ci, kamar yadda mu mutane idan mutum yana cin abinci mai ƙazanta yake kamuwa da cuta, to haka ita ma akuya. Don haka a kiyaye abinci. Idan so samu ne, an fi so akuyarka ka dinga bata balanced diet food. Kamar yadda mu mutane muke buƙatar abinci kala-kala, to haka akuya ma take buƙata. Shi yasa akuya idan kasance ta rasa yadda za ta samu, ko kaya ka shanya a kan igiya, in za ta iya kamuwa, za ka iya zuwa ka ga ta yi tsalle ta kamo rigarka ko wandonka ko na gwagwaya tana lasa. Saboda me? Ta ji kamshi kamshin ɗanɗanon sinadarin da take buƙata. Don haka ka samar mata, ba sai ta nema da kanta ba. Ya za a yi? Da safe, in so samu ne, ka bata harawa, harawar gyaɗa ko harawar wake. Idan rana ta yi, ka bata ciyawa. Idan da la'asar zuwa magariba, a bata dusa, amma a gauraya ta da kowar wake ko ƙaiƙayi ko wani makamancin haka. Idan ka bi akuyarka a haka, to in Allah ya yarda za ka sha mamaki. Allah ya sa maka albarka, amin. Abu na gaba, akwai ciyayi wanda suke ciyayi ne waɗanda makiyaya ko wanda Allah ya ba su jari suke kiwon dabbobi in large quantities, ɗaruruwan, saboda suna da isasshen jari. Akwai ciyawar da muke kira samantia grass, akwai alfalfa grass, suna nan barkatai. Gane bayani akan waɗannan ciyayin, ka danna wannan sunan folder awakai ka shiga, za ka samu. Wanda kuma saboda ciyayin suna da wahalar samuwa kuma suna da tsada, wanda ba shi da dama, to ga hanya ta biyu. Bahaushe ce idan hagu ta ƙiya a koma dama. Kun san gyaɗa, peanut, groundnut, gyaɗa? Ka je ka samu guri ka shuka gyaɗa. Idan ta fito, tana fitowa, in ta ganyen nan kore shar, da zarar ta fara yellow flower, furen nan ruwan ɗorawa, to alama ce cewa za ta fara yin 'ya'ya a ƙarƙashin ƙasa. To kana ganin haka, sai ka cire wannan ganyen gaba ɗayansa. Me dalili? Ba barna aka yi ba. A daidai wannan lokacin idan ka cire ganyen gyaɗa lokacin da ya fara yellow flower, kafin ya fara waɗannan 'ya'yan a ƙasa, nutrient content, sinadaran da ke cikin wannan ganyen gyaɗar ya fi, ya kai kuma ya fi sinadarai masu gina jiki masu amfani da ke jikin ciyawar samantia grass. Mai neman ƙarin bayani ya tuntuɓi Saba Kano da Consultant. Ga lamba nan kai tsaye a kira, ba WhatsApp ba. WhatsApp saƙonni sun yi, ba na iya amsa kullum wallahi. +234 9136 173366. Ga abu na gaba da zan tattauna a kai: inspection, sa idanu. Saboda me? Akwai lokacin da kai mai dukiya abubuwa sun maka yawa, ba kai kake lura da dabbobinka da kanka ba.
Don haka za ka ɗauki wani ko wasu aiki, to ana samun matsala. Rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana. An gane? Za ka iya samun dabbobi lafiyayyu, ka ba su muhalli lafiyayye, ka samar da abinci lafiyayye, ka ɗauki ma'aikata su dinga ba su. Amma wallahi saboda zunzurutun rashin imani da sanin ya kamata, wani mai luran maka da dabbobin wallahi sai yake ba su abinci a kan kari. Kaga an yi ba yi ba. Don haka Allahn da ya yi mu ya fi mu sanin kanmu da kanmu, shi yasa ya yi Munkarin da Nakirin domin a sami mai checks and balance. Kai ma kar ka kuskura ka ɗau dukiyarka ka danƙa ta hannun wani, ko ni ne Saba Kano, ba tare da kana sa idanu ba. An fahimta? Ka sa masu sa idanu. Idan kai haka, kai ma kuma ka dinga kawo ziyarar bazata. Yawwa, kuma kar ka ce masu saka idanun na wai sai dai su dinga dubawa duk bayan wata ɗaya. Kwana 30 ya yi nisa. Bari in tsaya nan. Ga abu na ƙarshe al'ummata, marketability ko market, kasuwa. Tun kafin ka fara kiwon dabbobi ya kamata ka yi tunani, wannan akuyoyin da zan dinga kiwatawa, wai ni a ina ake siyowa, a ina ake sayarwa, yaushe aka fi samu da arha, yaushe ne in zan sayar tafi tsada, ya zan yi ta yi tsada in zan sayar, ya zan yi na samu da arha in zan saya. Wannan abun ya kamata ka gano shi. Ina mana fatan alkhairi. Duk masu kiwo Allah ya ba su hundreds of thousands of goats saboda Annabi sallama. Wanda ba su fara ba, Allah ya ba su dama su fara. Love you, bye for now.